Daga farko muna yi muku godiya ta musamman da kuka amince kuka zo a wannan babban taro na manema labarai da muka kira. Haɗakar ƙungiyoyin ƙwadago na jarida da suka haɗa da Sinapian, Askamep da Sinap suka amince da su gudanar da babban taro na manema labarai a ranar yau. Bayan wani zama na musamman domin yin nazari inda aka kwana bisa kan harkar tafiyar halayen da ma'aikata na gidajen jarida suke ciki, waɗannan ƙungiyoyi na ƙwadago na jarida sun amince su gudanar da wannan taro na manema labarai. Inda daga farko dai sanin kowa ne cewa a 'yan kwanakin da suka wuce mun yi aikace-aikace da dama domin mu jawo hankalin masu gidajen rediyo da talabijin da ma gwamnati karan kanta da ta duba da idon rahama irin halin da ma'aikatan gidajen jarida suke ciki a ƙasarmu ta Nijar. Don sanin kowa ne cewa bayan wannan, wato mun samu mun gana da minista mai kula da harkokin sadarwa da aikace-aikace da kuma ayyukan sadarwa na zamani, inda a wannan dama shugabanni na waɗannan ƙungiyoyin ƙwadago suka amince suka sanar da minista irin halayen da suke ciki, musamman ma na rashin biyan su da kuma rashin wato asusu ko kuma kes abin da ake cewa, wanda ba zai ba su damar samun natsuwa ba bayan sun tafi ritaya. Saboda haka muka ce bayan wannan kuma a halin yanzu muna jinjina ma hukumomi da suka nuna mana cewa lalle suna sauraren mu kuma za su yi ruwa su yi tsaki domin ganin cewa sun shawo kan wannan al'amari. Bayan wannan muka ce cewa kuma shiru da masu gidajen rediyo da talabijin suka yi ya nuna cewa a halin yanzu ba sa kishi na ma'aikatansu, inda bayan aikace-aikacen da muka yi har yanzu babu wani mai gidan rediyo da talabijin da ya kira mu domin ya saurare mu shi ji wai menene ya sa muka yi aikace-aikace da muka yi irin na taron manema labarai da dai sauransu. Bayan haka muka ce to a halin yanzu wayannan ƙungiyoyi na ƙwadago na jarida na ƙasarmu ta Nijar to fa a shirye suke da sun sasantawa da gwamnati da ma masu gidajen rediyo da talabijin domin ganin cewa an shawo kan wannan al'amari. Haka zalika suka ce a halin da ake ciki yanzu wato suna ƙara tilastawa da kuma kira da babban murya ganin cewa an sa hannu an rattaba hannu bisa kan abin da muke ce ma Convention Collective de Media, wato yarjejeniya ta haɗin kai ta gidajen rediyo da talabijin a ƙasarmu ta Nijar. Bayan wannan ya muka ce kuma abin da muke ƙara kira da babban murya da ganin cewa dole ne a halin da ake ciki a biya abokan aikinmu allowance allowance kinsu, kuma a rubuta su abin da ake cewa asusu ko kuma kes, wanda shine babban tabbaci gare su bayan sun tafi ritaya. Sannan kuma muka ce muna ƙara kira da babban murya da abokanan aikinmu da su dage damce domin ganin cewa mun yi gwagwarmayar da ta kamata har a biya muna da haƙƙinmu domin ganin cewa aikinmu na jarida ya dawo kamar yadda ake buƙatar shi a ƙasarmu ta Nijar. Daga ƙarshe muka ce muna mika saƙon ta'aziyya musamman ma ga wato rasuwa da muka samu a 'yan kwanakin nan na Muhammad Kanta, wanda shine wakili na DW a ƙasar Nijar, da kuma wato Muhammad Salisu Hamisu, wanda wato ma'aikacin jarida ne na sashen Hausa na RFI. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yahe musu kuma ya karɓi baƙuncinsu.